Allah. Yanzu ka duba kudu da arewa. Da Allah ya tashi an yi mu ne al'umma duk iri ɗaya. Dukkan da ba za a ga mu wato surar mu kusan iri ɗaya, kalan launin fata mu iri ɗaya, aksarin mu baƙaƙe ne. Amma da Allah ya tashi sai ya raba tsakanin kudu da arewa. Ka duba wani iko na Ubangiji. Kudun sai bai musu albarka na noma ba, sai musu albarka ta wa? Ta man fetur da ma'adinai, ta yadda za su samu abin da za su iya rayuwa a kanta. Ya san mutane za su rayu a wajen, sai aje musu abin da za su rayu. Arewa kuma sai musu kayan noman, shi ma ɗin akwai ma'adanan don ya mana abin da za mu yi, amma duka sai ya bar sababin a hannunmu. Amma dai arziki yana nan. Akwai arzikin da duk na ɗan Najeriya ba zai talauci ba. Ko ‘ya'ya nawa dubu za ka haifa, duka akwai arzikin da an fitar da shi daga ƙasa, duka kowa zai zama miloniya. To ka san inda ake samun matsala? Bin sababin da ake samun matsala, amma arzikin Allah ya riga ya ba da ita. Allah ya gama muku aiki, ba ku da wata bashi da kuke ban Allah. Haka sababin samar da tsaro, Allah ke ba da tsaro, amma sababin yana wa? Yana hannunku. Sababin shine sai ya ba ku mulki. Bayan ya ba ku mulki sai ya ba ku sojoji, ya ba ku 'yan sanda. To babu wani dalili da za ku kuma kuna jiran Allah kuma ya muku zai ya riga ya ba ku sababi a hannu. Ba wani bashi da kuke ban Allah. Ku ne dai ya kamata ku ba hanyar da za ku yi amfani da wannan sababin wajen samar da tsaro da yaƙar talauci. Amma shi Allah ya gama komai. Arzikin da Allah ya zuba, yanzu shekara nawa ana haƙo mai fetur a kudancin Najeriya? Shekara nawa? Ya ƙare? Kaga har yanzu bai ƙare ba. Kuma har ku mutu ku gama ba zai ƙare ba. Yana nan. Kaga ashe akwai arzikin ya ma fi ƙarfin duk generation ɗin. Inda ake samun matsala, sababin da za a samu wa abin. To shi yasa Allah ya ce fa'at ba sababa, sai bi sababin. Shine al-musabbibul asbab, amma sai ba sababin kowa a hannun shi. To za ku dawo kuma masallaci ku zauna ku ce a'a, Allah ya ba da tsaro. Sai an bi sababi, zai ba ku, amma sai kuma sababi. Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce zan hallaka Fir'auna, amma je kai gwagwarmaya. Allah ya ga dama ya jeho Fir'auna tsawa daga sama ya mutu. Amma sai da ya ce wa Musa je kai wa mutumin ma da yake magana da Allah kai tsaye. Yau in mutumin da yana magana da Allah kai tsaye, Allah ya ji muryar Allah, Allah ya ji tashi su tattauna da Allah, Allah kuma ya ce mishi ka je ku ci gaba da gwagwarmaya. To bare ni da kada ba ma jin muryar Allah, shi ne yake jin mu amma mu ba ma jin shi. In wanda zai ji muryar Allah aka ce ci gaba da gwagwarmaya, kar ya tsaya kawai, sai ya bi sababin. Da ya bi sababin, Allah ya taimake shi ko bai taimake shi ba? To ni dai zan ga ran da za a ce Najeriya a zaman da za mu yi ne daga ofis ko a masallaci ko a filin wa'azi mu ce wai Najeriya za ta gyara haka, zan ga ran da za a yi haka. Sai an bi sababi, sai an bi sababi. Sababin ne da aka kibi shine matsala ke faru. Wanda ya zargi Allah, shi Allah ba mugu ba ne, amma mutane ne suka zama walakin nan nasa kanu anfusahum yuzlimu, mutane ne suke zaluntan kansu, amma inda Allah la yazlimu misqala dharra. Ka je ka duba sauran ƙasashen da suka bi sababin mana. Amerika imani suka fi mu? Masu ilimin da suke Amerika akwai su a Najeriya. Hasali ma na Najeriya ake kwashewa su je can su yawa. Ashe kaga duk masu ilimin da ake da su a Amerika akwai ire-irensu a Najeriya. To ya kai Amerika ta shi ba ruwan fa Allah da batun magana wai kana sallah. A kana sallah, kana azumi, a shi ba ruwan Allah. Ai komai sallan ka baka a ce kullun kana zama masallaci kana sallah ka ce za ka yi kuɗi. Ai sai ka fi kowa mutuwa da talauci ma. Kai sallan ka je kasuwa. Haka ke. Kuma ya ci abin da kyau? Kaga dai misali ka zauna a masallaci kai a ce tun daga safe ka yi sallah asuba, baka fita daga masallacin ba har azahar ta zo, baka fita da masallacin ba saboda ɗabagen bauta, har la'asar ya zo kana ciki, har magariba ya zo kana ciki, har isha ya zo, ƙarshe ka ƙara kwana a masallacin da sunan Allah zai baka abin da zaka ci, zai yi. Kaga dai abin da kake abu ne mai kyau, Kuma ibada ce aka ake so mutum ya koma ga Allah gaba ɗaya. Amma zai yi Allah ya sako da abinci daga sama? A za ka ce a fa idza qudiyatis salatu to fantashiru fil ard. In kun gama sallan ku je masa, ku je kasuwa. Ashe duk yadda kake tunanin, ka daina tunanin ah muna ta riko da addini mun ji shiru. A'a, ba wannan tsarin. Yanzu nan arne in ya fi ka sanin hanyar da zai nemi kuɗi, duk sallan ka sai ya fi ka samun kuɗin. In ya san hanyar da zai je ya samu, ya fi ka hustling kenan, ya zama hustler, ya fi ka dabara. Gashi arne ne, kai kake kan gaskiya, shi yake kan ƙarya, amma sai ya je ya samu, kai baka samu ba, saboda shi ya bi sababin, kai ne kan yi bi. Shikenan, shi sai samu, sai Allah ya bashi, kai kuma sai hana ka. Saboda wannan bai da alaka, shi wannan sallan yana da alaka da lahira ne, shi kuma wancan sababin yana da alaka da duniyar ka ne. An ce yan bindiga suna can suna ta kashe mutane, sai ka ce Allah ya mana maganin su a gida, a masa Allah ya mana maganin su. Su zama suka yi suka ce Allah ya masu maganin ku. Mataki za ɗauka, mataki za ɗauka. Bayan ka ce Allah ya mana magani, sai ka nemi hanyar da za Allah zai maka maganin su. Annabi zama ya yaƙin Badar ya ce Allah ya mana maganin arna, bai je yaƙin Badar ba. Ya fi ka imani annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ake masa, kai ba a maka, amma da yayi addu'a a wajen filin yaƙin ma ya dinga addu'a. Da gaske ne addu'a yana gyara komai, amma ba zai yiwu sai da gwagwarmaya. In ta hanyar siyasa ne, ku shiga siyasa. In ta hanyar kasuwa ne, ku shiga kasuwa. In ta hanyar aikin tsaro ne, ku shiga soja, sai ku gyara. Shikenan. Amma idan ana ta tunani ne, kuna ta zama daga da abu ya faru, an kashe wani yau, sai a yi babatu na sati ɗaya, sai a koma a ci gaba da sha'ani, sai kuma an sake kashe wani gobe, sai a sake fitowa. Haka za a yi ta yi fa. Kun ce Allah ne zai sako daga sama ya gyara? A'a. Sai mutanen yanzu kudancin Najeriya ta fi zaman lafiya. Me yasa? Su fa ba kan gaskiya, galibin su kiristoci ne da Yahudawa da Maguzawa. Mu galibin musulmi ne. Su sun zauna lafiya ne saboda akwai asbab da suka bi. Mu kuma mun bi. 'Yan siyasan suna kishin su, kuma suna abubuwan da za su taimake su. Mu suna yi? Sarakunan suna kishin, suna abubuwan, mu suna yi? To ba to su Allah ya zai taimake su zauna lafiya saboda sun bi sababin da zai sa su. Mu kuma mu ba. Kaga Kirista idan da zai samu miliyan 1 ko miliyan 1, ka san me zai yi? Sai su bindiga hakan, sai su bindiga su yi aji. Ni da kai mun samu miliyan 1, aure za mu kara. A ba haka ba ne? Ni da kai mun samu miliyan 1, mai muke? Aure za mu kara, ko kuma ya sai roba roba sabuwa dal, ko sai ƙato waya. Wani sai kaga an yanke da nafin nashi, wayar da ke hannunsa ta isa ta sai mai bindiga. iPhone ce ta kai 700,000 ko miliyan 1, amma yake da nafin da. Yanzu ka je ka duba, gwamnati ta ba da dama ka mallaki makami ta dokokin da ta tsara. Ka je ka bincika mutane nawa suka mallaka cikin musulmi, mutane nawa suka mallaka cikin kirista ta wannan hanyar. Ai ba ma sai ka zo ka kana min jawabi ba, kai da kanka zaka ba ma kanka ansa a wajen. A cikin malaman Najeriya da suke da'awa, malamai nawa ne suke da makamin da suka mallaka nasu na kansu, da yadda ko da an samu matsala gudun ko ta kwana, kafin ka kira ɗan sanda ya zo, ka fara taimakon gawa da kanka? Malamai nawa ne? Duk wannan fa ba da muke a bari malamai ba su da yawa da suke da su. Amma fastoci, ina ga zai wahala ka samu fasto baya da bindiga, zai wahala. Mafi yawancinsu sun mallaka. Mutum ɗaya zai zo da bindiga AK-47 ya tattara mutane 50, shi ɗaya ba, kuma su bi shi. Sai ka ji an ce an tattara mutum 30 an kai su daji, mutum biyu ne kawai suka tattara su. To duba abin da Allah ya ce, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, sai Allah ya ce wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Allah ce ku yi musu tanaji, tanajin makami na ƙare dangi. Allah ce wa min ribatul khayl, hadda dawakai ma, tunda a lokacin dawakai ne. Allah ce turhibuna bihi aduwallah. Idan kuna da makaman ko, Allah ce ba kisa na ce ai ba, ku tsorata maƙiya Allah, wa aduwakum, maƙiyanku. Kaga kenan manufa na mallakan makami, maƙiyin Allah ya dandana kotansa, maƙiyinka shi ma ka tsira daga sharransa.